أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marici na Asabar 18 ga watan Rajab a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan 1 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 231, kuma in ba a manta ba dai muna karatu cikin Kitabul Jihad. Darasinmu na ƙarshe mun tike da ƙarshen babu ghazwati Khaybara, ko kuma mun fara karatu a cikin babu ghazwati Khaybar, ba mu kai ƙarshen babun ba ko? Mun tsaya akan hadisi mai lamba ta 1180, za mu tashi hadisi mai lamba ta 1181. Mala ya ce hadithu Salama ibn al-Akwa, hadisin Salama dan Akwa radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce kharajna ma'an nabiy sallallahu alaihi wa sallama ila Khaybara, mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zuwa ga Khaybar. Fasirna laylan, muka yi tafiyar dare. Faqala rajulun, sai wani mutum ya ce, mutumin shine Usaidu dan Hudairu, min alqaumi, daga cikin mutane, ya ce li Amir, ga Amir. Amir baffa ne na Salama dan Akwa. Idan aka ce baffa ana nufin dan uwan mahaifi kenan. Da ka shi Usaidu dan Hudairu ya ce da Amiru, ya Amiru, ya kai Amir, ala tusmi'una min hunayhatika, yanzu ba ka jiyar da mu ba daga hunayhatik. Hunaiha, hunaiha jam'i ne na hunaiha, abin da ake nufi ‘yan tsaigwangwami, an gane ko? Waɗansu malamai suka ce ana nufin ‘yan waƙoƙi. Idan mutum yana tafiya zai so wani abin da ke ɗebe masa kewa, wannan abin yana gajarce masa tsawon tafiyar, kuma yana sa ba zai gaji ba, ba zai ƙosa ba da tafiyar. To wannan abin ko dai ya zama 'yan labarai ne ko kuma wasu 'yan waƙoƙi, Larabawa suna yin wannan. Yanzu idan za a yi tafiya ta awa ɗaya, idan kuna hira sai ka ga kwata-kwata kamar ba ku yi awa ɗayan ba, sai ka ga lokacin bai muku tsawo ba kuma ba ku ƙosa ba. To da haka waɗansu malamai suka ce kalmar hunaihat jam'i ne na hunatu ma'at tasgiri. Idan aka ce hunatu, tasgirinta hunayyatu, jam'in tasgirin kuma hunaihatu, an gane ko? Da haka wasu ce ai arajizuka, ana nufin ƴan waƙoƙinka waɗanda suke taƙaice ganin nisan tafiya ko gajiyarta. To da haka shi Usaidu ɗan Hudairu ya ce da Amiru cewa ya masa haka. Wa kana Amiru rajulan sha'iran, kuma daman shi Amiru mutum ne mawaƙi. Fa nazala yahdu bil qaumi, nan take kawai sai ya fara yin waƙa yana yi wa mutane suna ji. Kalmar yahdu ma'ana yana yin waƙa irin ta matafiya. Waƙoƙi a Larabci suna da sunaye iri daban-daban. To yana daga cikin sunayen waƙa shine abin nan alhadiyya bil ha'is saghira, an gane ko? Ma'ana alhadiyya da ƙaramar ha babba, ha ƙarami kenan. To idan aka ce alhadiyya bil ha'is saghira ana nufin waƙar matafiya, waƙar da galibi Larabawa suna yin ta ne dan raƙuma. Idan ana yi raƙuman saboda an musu tirenin zaka ga suna zabura, suna zullo, suna karsashi, an gane ko? Domin dabbobi suna da ɗabi'u kwatankwacin irin na mutane.
Yadda ka san mutum idan kana masa gangi ko kirari yana tsuma, to raƙumi ma ana masa waƙa irin tasa wacce aka yi masa training da ita, sai kaga yana tsuma. To da haka dai shi wannan Amiru ɗin nan take sai ya sauka ya fara rera irin wannan waƙoƙi na ɗebe gajiya wanda ake yin su a halin tafiya. Ya ƙulu, ga abin da yake cewa a cikin waƙar: Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina, faghfir fida'an laka ma abaqaina, wa thabbit al-aqdama illa qaina, wa alqiyan sakinatan alaina, inna idha siha bina abaina, wa bisiyahi awwalu alaina. Sai ke rera wannan waƙar. Abinda waƙar take cewa: Allahumma laula anta mahtadaina, Allah ba dan kai ba da ba mu shirya ba. To kaga a nan kamar yayi iktibasi ne. Iktibasi shine ya dan ya dosano daga ayar Alqur'ani, domin ayar Qur'ani ta yi ishara zuwa ga haka: wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Da aka ya ce Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina, Allah ba dan kai ba da ba mi sadaka ba, da ba mi sallah ba. Shiryarka ce ta sa muka zamo shiryayyu da shiryarwarka, kuma datarwarka ce ta sa muka dace da yin ayyuka na alkhairi da izininka, irin sadaka, irin sallah. Da ka ya ce faghfir, ya Ubangiji ka gafarta, fida'an laka ma abaqaina, fansa a gare ka, ma abaqaina, na duk abin da muka wanzar. Anan fida'an laka yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka Dr. Fuad Abdulbaki ya ce al-mukhatab bidhalika an-nabiyyu, ay ighfir lana taqsirana fi haqqika wa nasrika, idh la yutasawwaru an yuqalu mithla hadha al-kalam lil-bari. Yace wannan magana a baiti na biyu to da Annabi yake. Faghfir fida'an laka ma abaqaina, ka yafe mana fansan mu gare ka, ma abaqaina, abin da muka wanzar ko abin da muka bari ba mu ba na haƙƙinka, kamar taimakonka, kamar biyayya a gare ka. An gane ko? Domin ɗan adam duk yadda zai yi abin da zai yi cikin abin da aka sa shi, sai ka samu gazawa da kasawa. To da ka ya ma'aikin Allah, abin da muka gaza wajen yi maka biyayya akan saka yafe mana. An gane ko? Wa thabbitil aqdama illa qaina, to nan kuma da Allah ake. Ka tabbatar da digadiganmu idan muka game da abokan gaba. Wa ma kana qaulahum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Kaga wannan Allah ke yi, ba annabi ba. An gane ko? Da ka wa thabbitil aqdama, ka tabbatar da digadiganmu, ai aqdamana kenan, illa kaina, in mun game da makiya, kar ka sa mu gudu, kar ka sa mu tsorata. Wa alqiyan sakinatan alaina, kuma ka saukar mana da nutsuwa a gare mu, yana nufin daga wajenka. To nan ma Allah ake roƙo, domin Allah shine yake saukar da nutsuwa. ولقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم هنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلن تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رهبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تهزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته على رسوله. An gane ko? To daka Allah shine mai saukar da nutsuwa. Daka wa alqiyan sakinatan alaina, ka saukar da nutsuwa a gare mu. Inna idza siha bina abaina, mu duk lokacin da aka takale mu da fada ba ma biyewa. Kalmar siha min as-saiha, as-saiha shine kururuwa. Duk lokacin da aka yi mana shouting, aka yi mana ihu, aka takale mu da fada, a baina, sai mu ki biye wa makiya. Wa bisiyahi awwalu alaina, kuma awwalu sun daga murya alaina akan mu, bisiyahi da kwarmato da ihu da takala da tsokana. An gane ko? To abin da wannan hadisi yake nunawa, bayani akan me ya faru a Khaibar din tun daga kan hanya har zuwa isa garin.
To sannan cikin abin da ya faru a Khaibar a halin tafiya akwai waƙa da sahabbai suke yi wa juna dan ɗebe wa juna kewa wajen ganin nisan tafiya da gajiya. To irin waɗannan waƙoƙin a shari'ar musulunci sun halatta, halal ne. An gane ko? Akwai waƙa ta aikin gayya wanda irin ta aka yi a lokacin da ake ghazwatul Khandaq, yaƙin Khandaq. An gane ko? In ba ku manta ba a baya can mun karanta inda sahabbai suke cewa Allahumma la khaira illa aisha illa aisha al-akhirah, ko faghfir lil ansari wal muhajira. Manzo Allah yana faɗa wannan, Allah babu wani alheri sai alherin lahira, ko ba wata rayuwa ta jin daɗi sai rayuwar lahira, ka gafarta wa mutanen Makka, ka gafarta wa mutanen Madina. Wannan waƙa ce ta aikin gayya. Hikimar yinta shine dan ɗebewa juna kewa, kada a samu ƙosawa da gajiyawa, a madadin a sha gadagi, a madadin a sha daga. To irin waɗannan waƙoƙin na gargajiya ba laifi ba ne in an yi su, amma a tabbatar da a cikin su babu shirka. Sannan duk inda za ku ji an ce an yi wa annabi irin wannan waƙar, babu magana kiɗa, babu magana kiɗa. Kun ga a nan ma waƙar kawai ake, babu mai kiɗa. Shi yasa ma wasu malaman Hausa suka ce akwai bambanci tsakanin waƙa da waƙe. Su waɗannan sunan su waƙe, amma duk wacce aka sa mata abin kiɗa to sunanta waƙa. An gane ko? Da haka dai mu sani a musulunci akwai waƙe, waƙar yaban addinin musulunci, yaban Allah, kwarzanta sahabbai, kwarzanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaɗa wasu kyawawan ɗabi'u a waƙe, waƙe ilimi da ƙa'idojinsa don yawa ɗaliban ilimi sauƙin haddacewa, saboda kun san ita waƙa tana da saurin shiga ƙwaƙwalwa. An gane ko? To amma waƙa da sunan ibada babu ita a addini, irin wanda za mu ga ana ta yi a masallatai, ana kiɗawa, dattawa suna rimi suna faɗowa. To irin wannan babu ita a addini. Ba za ka taɓa jin ranar da aka ce annabi ya yi irin wannan ba. An gane ko? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man hadha sa'iqu, wane ne wannan mai korowa, ma'ana mai rera wannan waƙa? Ƙalu, sai suka ce da annabi, Amir ibn al-Akwa, Amir ne ɗan Akwa'u, kawun Salama ko baffan Salama ibn al-Akwa'i. An gane ko? Ƙala, sai annabi ya ce, yarhamuhullahu, Allah ya ji kansa da rahama. Wannan arwayar Bukhari da Muslim. Arwayar Imamu Ahmad ta hanyar Iyasu ɗan Salama, faƙala, sai annabi ya ce, gafara laka rabbuka, a madadin yarhamuhullahu, gafara laka rabbuka, ubangijinka ya ji kanka. Da yarhamuhullahu da gafara lahu akwai bambanci? Waɗansu malaman suka ce duk ɗaya ne, waɗansu kuma suka ce a akwai bambanci. Yarhamuhullahu, Allah ya ji kansa, abin nufi laifin da yayi kada Allah ya kama shi da shi. Amma gafara laka rabbuka, Allah ya ɓoye aibubbukanka kada kowa ya gani. Ku gane, idan mutum yayi wa Allah laifi to yana buƙatar abu guda biyu. Abu na farko shine Allah maɗaukakin sarki ya suturta shi, kada ya bari asirinsa ya tonu. To dan Allah ya suturta ka asirinka bai tonu ba, ba fa yana nufin ya yafe maka ba ne. Zai iya hana mutane su gani, amma shi ya sani, kuma in ka je lahira zai kama ka. To amma yarhamuhu, ya yafe, ma'ana bayan ya suturta ka mutane ba su gani ba, kuma shi ma tsakanin kai da shi din ya yafe maka. To shi yasa wasu malamai suka ce abun guda biyu ne suna da bambanci juna, da haka duka biyun annabi ya roƙa masa. Qala rajulun min alqaumi, sai wani mutum daga cikin mutane shi kuma ya kada baki ya ce, shi wannan mutumin shine Umar dan Khattab, sayyidina Umar kenan. Sai ce, wajabat ya nabi Allah, ta tabbata ya ma'aikin Allah, laula amta'atana bihi, ina ma dai ka ji yadda mu daɗi da shi, ai abqaita lana linatamatta'a bihi, abin nufi ka bar mana shi don mu ci gaba da jin daɗi da shi. To da wa Umar yake nufi? Waɗansu malaman suka ce da annabi ya ce yarhamuhullahu, kamar yana nuna zai mutu nan kusa ne. An gane ko?
To shine sai Umar yake cewa ya ma'aikin Allah, ina ma dai ka bar shi ya daɗe mu ci gaba da jin daɗi da shi, ma'ana ina ma dai ba kai mana ishara zuwa ga cewa zai mutu ba. An gane ko? Umar ya ce, ko mai ruwaya Salama ibn al-Akwa ya ce, fa ataina Khaybara, sai muka tafi zuwa Khaybar, ma'ana muka isa. Wannan duk abin da ya faru akan hanya ne. Yace fa hasarnahum, da muka je sai muka yi musu ƙofar rago, muka kewaye garin, hatta asabatna makhmasatun shadida, saboda tsananin tsaron da muka yi na kewaye garin, mun hana su shiga da fita, mu kuma sai yunwa matsananciya ta kama mu domin ba mu da isasshen abinci. Thumma inna Allah ta'ala fatahaha alaihim, to sai kuma daga baya Allah madaukakin sarki ya buɗa ta alaihim ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace falamma amsan nasu, yayin da mutane suka yammata, domin duk wannan gwagwarmayar an yi ta ne daga dare zuwa safiya, to yayin da yamma ta yi, masa al-yaumi, ta wannan wuni da aka buɗe Khaibar a ciki, shine allazi futihat alaihim, wunin da aka buɗe Khaibar ɗin a ciki, auqadu niranan kathira, sai mutane suka rinka kunna wuta da yawa, can kaga an kunna, can kaga an kunna, can kaga an kunna. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai, ma hadhihi niranu, to wannan wutar da kuka kukkunna kuma ta me? Ala ayi shay'in tuqiduna, me yasa kuka kunna? Qalu, sai suka ce ala lahamin, nama muka samu, da haka shi yasa aka yi ta kukkunna wuta dan ai gashi. Qala ala ayyi lahamin, sai manzo Allah ya ce wani irin nama? Qalu lahamu humuril insiya, suka ce naman jakunan gida ne, lokacin ba a hana cin jakin gida ba, da aka sun sha yunwa kuma suka tadda jakuna, kawai sai suka yanyanka su, suka kukkunna wuta za su gasa su ci. To shine kafin a kai ga gasawar a ci, annabi ya gani. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ahariquha, ku je ku zubar, waksiruha, ku fasa tukwanan. An gane ko? Ku zubar ku fasa tukwanan. Faqala rajulun ya rasulullah, sai wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah, aw nuhariquha wa naghsiluha, ba ma zubar ba mu wanke tukwanan a madadin mu fasa? Ƙala, sai annabi ya ce da shi au zaka, to ai hakan. Da asali umarnin da annabi ya bayar in an zubar da naman a fasa tukwanan, to amma sai wani sahabi ya ba da shawara ya ce ya ma'aikin Allah, mu zubar dai amma mu wanke tukwanan mu. Sai annabi ya ce to an yadda ku zubar ku wanke tukwanan. Falamma tasaffal qaumu, yayin da musahabbai suka zamo a cikin sahu na yaƙi za a fara gwabzawa, kana saifu amirin qasiran, takobin shi wancan Amiru mawaƙi, Amir ibn al-Akwa, takobinsa bai da tsawo, gajeren takobi ne, ɗan guntu ne haka. Fatana wala bihi saqa yahudiyyin liyadribahu, to da wannan guntun takobin nasa sai je zai sari kafar wani bai hude, ya kai mai sara ta ƙasa, to amma takobin guntu ne. Wayar ju'u zubabu saifihi liyadribahu, dan ya sare shi ruwan takobin ya dawo. Fa asaba aina rukubati amirin, to shi amirin garin sarar sai takobin ya kubuce, ruwan takobin ba ƙotan ba, ruwan sai dai cake shi a gwiwarsa. Ka je garin ka saru wani kuma saran ya same ka. Famata minhu, wannan saran da yawa kansa a sanadiyarsa ya mutu. To kaga kenan wancan addu'ar da annabi ya masa, Umar ya fahimta cewa annabi yana ishara ne akan cewa Amiru ya kusa mutuwa. To gashi ta tabbata, an gane ko? Shine Umar daman tun a farko ya ce ya ma'aikin Allah, ina ma dai ka bar shi mun daɗe muna amfana, waƙan nan da ya mana mai daɗi ya daɗe yana rera mana ita. An gane ko? To wannan ya nuna Allah subhanahu wataala ya haska wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ajalin wannan sahabi ya kusa. An gane ko? To da haka dai wannan Amiru famata minhu, ya mutu sakamakon wannan rauni da ya ji wa kansa da ruwan takobinsa.
Qala, mai ruwaya Salama ibn al-Akwa ya ce, falamma qafalu, yayin da sahabbai suka taho gida suka dawo daga Khaibar, suna kan hanyar su ta dawowa, qala Salamatu, Salama mai ruwaya sai ya ce, ra'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa huwa akhidhun bi yadi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ganni yana riƙe da hannuna. Qala malaka, qala sai ya ce da ni, malaka, me yake damunka? Qultu lahu, sai nace da shi, fidaka abi wa ummi, fansa ta gare ka da mahaifina da mahaifiyata ya ma'aikin Allah. Za'amu anna Amira habida amaluhu, wasu daga cikin sahabbai suna ganin cewa wai aikin Amiru ya lalace. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama kadhaba man qalahu, sai manzo Allah ya ce duk wanda ya faɗi wannan magana ƙarya yake yi, ma'ana bai faɗi daidai ba, bai faɗi, yayi kuskure. Inna lahu la ajraini, kai Amiru ma lada biyu zai samu. Wa jama'a baina isba'aihi, sai annabi ya hada tsakanin yan yatsunsa guda biyu yayi haka dan ya buga misali. Inna lahu la ajraini, Amiru yana da lada guda biyu, yayi haka. Innahu lajahidun mujahidun, mai ƙoƙari ne kuma mai jihadi ne. Qala arabiyyun mashabiha mislahu, qalla arabiyyun mashabiha mislahu, da wuya a samu balaraban da ya samu lada irin nasa guda biyu. An gane ko? To me ake nufi da yana da lada biyu? Ladan wannan nishadi da karsashi da ya sa sahabbai da kuma ladan jihadin da ya yi. To ai ba kowa ne zaka samu barde a wajen yaƙi sannan kuma ya iya waƙa ba. An gane ko? Da haka manzo Allah ya ce yana da lada guda biyu. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Maghazi, wanda shine kitab na 64 cikin Sahih al-Bukhari, babu ghazwati Khaybar, wanda shine babi na 39. An gane ko? Babu ghazwati al-ahzabi wa hiya al-khandaq, babin da yake magana akan yaƙin Ahzab, kuma dai shine yaƙin Khandaq. An kira shi da suna Ahzab lijtima'il qaba'ili wattifaqihim ala muharabatihi sallallahu alaihi wasallam, saboda kabilun Laraba da ƙungiyoyin kafirai sun haɗa kai za su yaki annabi. Kalmar Ahzab jam'i ne na hizb. Hizbu ana nufin ƙungiya, Ahzab kungiyoyi. An gane ko? Ko ƙungiya jam'iyya, Ahzab jam'iyyu. To ana nufin jam'iyyun kafirai da suka haɗu dan su yaƙi annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa ake kiran yaƙin da Ahzab. An gane ko? To sannan kuma an kira yaƙin da suna Khandaq. Khandaq ana nufin badala, badala dai da muka sani, a haƙa rami a tara ƙasa a gefe ɗaya. To shi kuma abin da yasa aka kira yaƙin da wannan suna, saboda lokacin da annabi ya ji labarin ƙungiyoyin kafirai sun haɗa kai za su zo su yaƙe shi a Madina, sai ya nemi shawarar sahabbai, ya za mu yi? To sai Salmanul Farisi ya ce, ya ma'aikin Allah, mu a ƙasar mu ta Farisa muna da wata dabara da muke yi don kare kanmu daga kawo hari. Shine sai mu zo mu haƙe gefen garinmu gaba ɗaya, ƙasar mu tara ta a waje guda, gefen kuma mu bar rami. To a ƙa'ida, kamar yadda masana suke cewa, rami idan ya kai mita 5 to doki baya iya tsallaka shi. To kuma daman doki shine wanda ya fi kowa tsalle cikin kayan hawa na da. Doki ya fi raƙumi tsalle, ya fi alfadari da sauransu, bare jaki. To duk ramin da doki bai iya haura shi ba, raƙumi ba zai iya haura shi ba. An gane ko? To da haka sai su je su haƙa rami, sai su tara ƙasar ta tudu ta kai mita 5, gefen kuma ga rami. To idan an yi haka duk an kewaye gari da irin wannan ramin, to mahara ba za su iya shigo muku ta bayan gida ba, dole in za su shigo sai dai su biyo ta ƙofa. To in za su biyo ta ƙofa, to kaga wannan da sauƙi, sai a zo a yi ƙofa ƙatotuwa, sai a rinƙa rufe gari da daddare. Da haka ba wani wanda zai zo ya faɗo muku ko ya afko muku da daddare, dole sai in kun buɗe masa ƙofa ya shigo ta ƙofa. To wannan yana rage musu ƙalubale na masu kawo hari ko masu kawo musu farmaki na yaƙi. To lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan shawarar daga Salmanul Farisi, sai annabi ya karɓa, sai ya ce da sahabbai, ku fito mu je a haƙa Ramin a Madina a kewaye ta ai mata badala. To wannan ramin a Larabci shi ake kira da Khandak. Khandak, an gane ko? To shi yasa yaƙin sai aka kira shi da suna biyu, Ahzab saboda wancan, Khandak saboda wannan. To da haka dai yaƙin Ahzab da yaƙin wanda shine yaƙin Khandak. Yaƙin Ahzab an yi shi ne a shekara ta 5 bayan hijira, kuma an yi shi ne a watan Shawwal. Watan Shawwal shine watan ƙaramar sallah, wanda yayi daidai da a kalandar Bature shekara ta 627 miladiya. Hadisi mai lamba ta 1182, hadithul Barra'i radiyallahu an, hadisin Barra'u dan Azib, Allah ya kara masa yadda. Qala Barra'u ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yawmal Ahzab, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ranar yaƙin Ahzab, yanqulu turaba, yana ɗiban ƙasa a lokacin da ake aikin haƙe gefen Madina don yi mata fadala. Ma'ana annabi hadda shi ake aikin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma sunan Ahzab ya fi sunan Khandak albarka, domin shi Allah ya zaɓa har yayi sura a Ƙur'ani da shi. Akwai suratul Ahzab, ta yi bayani ne akan shi wannan yaƙin da wasu abubuwa da suka faru nasa. To amma kaga ba a ce suratul Khandaq ba, sai dai suratul Ahzab. Da haka sunan Ahzab din yafi falala, da haka shi Allah ya zaɓa. To da haka Barra'u yake cewa na ga annabi yana ɗiban ƙasa a lokacin da ake wannan rami na kewaye garin Madina. Wa qad wara turabu bayada batnihi, kai har ƙasa ma ta lulluɓe hasken cikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana abin da zaka iya cewa da Hausa ka ce annabi yayi fitu-fitu cikin ƙura, wanda wannan yana nuna maka yayi aiki wurjanjan. To in kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da albarkarsa da tsarkinsa zai tsaya yayi hidimar addini wurjanjan, to min babu aula kai wanda baka kai shi ba. Amma yanzu akwai gayen da idan ya sa wando dan kar gugarsa ta karye ba zai sallah ba, sai ya je ya cire wanda. Shi a wajensa kimar wandansa ta fi kimar ma sallah. Da ya sallah akan lokaci wandansa ya lankwashe karin guga ya lalace, to gwanda ya haƙura da sallah. To kaga wannan asara ce, baka san me abu mai daraja ko abu mai kima ba. Kimar addini da darajarsa ta kai komai a bayar dan shi, a ba da jiki, a ba da dukiya, a ba da rai. Shi yasa manzo Allah ya koyar da wannan a aikace. Annabi ya kashe kuɗinsa wajen hidimar addinin nan, ya ba da lafiyarsa wajen hidimar addinin nan, ya ba da jikinsa mai albarka wajen hidimar addinin nan. Ba ƙalubalen da manzo Allah bai fuskanta ba. An gane ko? To kuma wannan duk yayi ne dan ya koya mana, kuma dan ya nuna mana wannan ita ce ribar rayuwa. Ribar ka a rayuwa, ka bauta wa Allah da duk abin da kake da shi. Duk abin da ka rasa a wajen bauta Allah, riba kai ba asara kai ba. To sannan kuma wannan yana daɗa tabbatar maka da cewa ƙura tana hawa jikin annabi. Ina masu cewa ƙura ba ta hawa jikin annabi? Ga nassi ya tabbatar da haka. Da haka kai ma sai ka kawo hadisin da ya nuna ƙura ba ta hawa jikin annabi. Kuma a ina ne aka ce maka ƙura ta hau jikin mutum yana nufin bai da daraja? Ba inda aka faɗi haka. Inda ƙura ta hau jikin mutum rashin daraja ne, da Allah bai bata ta hau jikin wa annabi ba. Amma ƙura ta hau jikin mutum ba rashin daraja ba ne ba. An gane ko? Da haka sahabi Barra'u ɗan Azib, wanda ya fi ni ya fi ka sanin waye annabi da girmansa da mutunta shi, yake faɗa ya ce wa qad wara turabu bayada batnihi, har sai da ƙura ta lulluɓe hasken fatar cikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yaqulu, manzo Allah yana faɗa cikin rajas, waƙa irin ta masu aikin gayya. An gane ko? Yace laula anta mahtadaina, ba dan kai ba da ba mu shiryu ba, yana nufin Allah. Wala tasaddaqna wala sallaina, kuma da ba mu sadaka ba da ba mu sallah ba. Fa anzilan sakinatan alaina, ka saukar mana da natsuwa ya Ubangiji. Wa thabbitil aqdama illa qaina, ka tabbatar da digadigan mu in muka gamu da makiya. Innal ula qad bagaw alaina, haƙiƙa wa'ancan sun mana shishigi, sun zalunce mu. Ula Yana daga cikin jam'i na allazi. Ibn Malik ya ce jam'ul ladhi ulal ladzina mutlaqa. An gane ko? Yana daga cikin jam'in allazi akan ce ula a madadin allazina. An gane ko? Ko a ce ula ko a ce ulu, shi ma yana daga cikin al-asma'ul mawsula. Shine ya ce wa ba'duhum bil wawi raf'an nadaqa. Wa ba'duhum, wasu daga cikin Larabawa ba ula suke cewa ba, sai su ce ulu. Da ulu da ula duk ɗaya ne, jam'i ne na allazi, wanda allazi kuma ismul mausuli ne. An gane ko? Da haka annabi ya ce innal ula, haƙiƙa wa'ancan, qad bagau alaina, sun zalunce mu, sun wuce gona da iri a kanmu. Idza aradu fitnatan abaina, duk lokacin da suka so takalan mu da fitina mu kuma sai mu ki. Al'ula a nan da yake nufi yana nufin kafirai. Lalle kafirai sun matsa mana lamba, lalle kafirai suna ta takalan mu da fada, amma duk lokacin da suka takale mu, mu ba ma biye musu. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Jihad, babu hafril khandaqi. Abinda shi ma wannan yake nuna kamar na bayansa, a yaƙi akan yi waƙa. Musulunci inda ya yadda ai waƙa daga ciki akwai ina? A wajen yaƙi. Waƙa tana da tasiri wajen tsuma 'yan maza. An gane ko? A rinka faɗar wasu abubuwa na bajinta, to yanzu nan sai ka ga namiji zai karya ƙarfe ko ba tauri. An gane ko? Domin da yawa idan wasu suka je wajen gangi, ana gangi, wani fa ba tauri ne da shi ba, taurin kai ne kawai, amma ba taurin ƙarfe. To wani sai kaga in kiɗan gangi ya motsa shi, sai ya je saboda wauta ya ce zai karya wuƙa, sai kaga cikinsa ya buɗe. Muna yara wani saurayi a unguwarmu ana gangi, ya je ya ci ɗan wakensa, ɗan waken bai daɗe da ci ba, kawai ya je ana gangi, ya ga maza suna ta karya ƙarfe, shi ma ya ɗauka ya ɓirma wa cikinsa, kawai ya ga ƙwayoyin ɗan wake suna fitowa. To da haka dai musulunci ya yadda da waƙe. Daga cikin wajajen da ya yadda da waƙen akwai wajen me? Yaƙi. Gashi mun samu a Khaibar, mun samu a Ahzab, Khandaq. To sannan a nan an ce annabi yana faɗar waƙa. A waccan ruwayar kuma an ce Amir ɗan Akwa'u ne yayi waƙar, amma a nan kuma annabi ya raira. Kaga ya nuna waƙar ba annabi ne yayi ta ba, wani ne yayi, amma shi annabi a nan maimaita ta yayi. To daman babu cin karo tsakanin aya da ta ce ba a koya masa waƙa ba kuma waƙa ba ta dace da shi ba. Ana nufin ƙirƙirar waƙa, manzo Allah baya waƙa. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Ba mu koya masa waƙa ba kuma waƙa ba ta dace da shi ba. Abinda muka koya masa zikiri da alqur'ani mai mabayyani. Liyunzira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu alal kafirin. To da haka manzo Allah baya waƙa, wanda wannan yake nuna maka da a ce isa ce yin waƙa, to wa zai fara yi? Annabi. Amma yau in ane wasu mawaka faɗa akan su mai da hankali akan abin da yafi waƙan muhimmanci, shine karatun Qur'ani, sai wani ya rinka cewa wai jahili baya waƙa. Na nawa kuma? Jahilai da yawa suna waƙa. Shi yasa ma Allah ya condemning din da yawan su, ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Sai ce illal ladhina amanu bil salihati wa dhakaru Allah kaseera, har izuwa ƙarshe. Ina fata an gane. Kuma shi yasa ka lura da kyau, duk babban mutum baya waƙa sai dai ai masa. Yanzu ba za a ce maka ga waƙar da sarkin Kano yayi ba, sai dai waƙar da aka yi wa sarkin Kano. Ga waƙar da malam wane yayi ba, sai dai a ce waƙar da aka yi masa. An gane ko? Ga waƙar da attajiri wane yayi, sai dai a ce waƙar da aka yi masa. Shi yasa za ku ga shehunnai, kwanan nan na ci karo da wani kilif, ko yau na sake ganin sa a Facebook, na wani shehun ɗariƙa yana gaya wa mutane wannan waƙar da kaza ku rabu da ita. Ka taɓa ganin annabi yana waƙa da tsalle? Ka taɓa ganin shehu yana waƙa da tsalle? To kai dan me kake yi? Yana faɗa ne dan ya nuna wa mutane su dawo cikin hayyacinsu, su rabu da wannan waƙe-waƙen da shiriritar. An gane ko? Yana daga cikin karamar wani shehun ɗariƙa da ya bayyana yanzu a ƙarshen zamanin nan, ba sai na faɗe shi ba. Shi kaɗai ne shehun da na taɓa gani yana rawa. Shi kaɗai na taɓa gani a tarihin shehun nan da na gani, Shi kaɗai ne shehun da na taɓa ganin yana rawa yana harrakawa, musamman a ɗariƙarsa. Galibi a ɗariƙarsa sai dai yara su yi, su shehun nan ba sa yi. Wanda mu yana daga cikin abin da muke ƙalubalanta su cewa abin ba mai kyau ba ne. In mai kyau ne kamata a fara ganin su suna yi. Duk abu mai kyau babba ya kamata a fara gani yana yi. To amma me yasa za ka yi wa yaro ingiza mai kan turuwa? Ku ce musu su je su yi ta dukan ƙirjinsu akwai lada, ko ku ki duka. Ai kamata ko a fara ganin kun fara jibgan naku. To wannan kenan. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama baya waƙa. Bal ma saboda rashin kima da darajar waƙa a wajen annabi da bata dace da shi ba, Nana Aisha ta ce bai taɓa kama waƙa ba sai ya lalata ta. Ma'ana ko da wani ne yayi waƙar, annabi in ya zo zai bi baya iya bin ta 100%, sai ya karya ta. Ko kaga ya ɗauko baiti na biyu ya kawo shi farko, ko na farko ya kai shi na biyu. Saboda me? Saboda wannan abin da Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu ta tabbata a kansa. An gane ko? To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama baya waƙa, baya waƙa. Tare da cewa a cikin waƙa akwai abubuwa na hikima. Ya tabbata a hadisin Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar, manzo Allah ya ce inna minash shi'ri la hikima, inna minal bayani la sihir wa inna minash shi'ri la hikima. Lalle a cikin bayani akwai surkulle. Idan ka gamu da mutumin da ya iya magana, to zai ɗauki hankalinka kamar yadda matsafi yake ɗauki hankalin mutum da tsafi. Akwai sihirul kalam, sihirin baki na magana. Shi yasa wani kar ka saurare shi kawai, amma in ka saurare shi an gama. In dai zaka ba shi daman magana ya gama da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da fasahar magana, shi yasa Larabawa ba sa so a saurare shi. Sukan ce Muhammadu kar ka bari yayi magana, in yayi magana ya gama da kai. Amir ibn Tufail ad-Dausi ko Tufail ibn Amir ad-Dausi, ɗaya ne daga cikin mutanen Yaman, garin su Abu Huraira, yake ba da labari lokacin da Annabi ya bayyana shekarar farko. Annabi sallallahu alaihi wasallama farkon da aka yi masa wahayi yana bin mutane inda ya san suna taruwa, yana zuwa yana musu wa'azi. Yakan je kasuwa, yakan je majalisar mutane, ya zo ya gaishe ku, kawai sai ya fara wa'azi. To daga cikin irin wajajen da Annabi yake zuwa akwai taron aikin haji. Kun san mutanen da Larabawa kafin zuwan musulunci suna aikin haji irin na jahiliya, amma ba irin na musulunci ba. To manzo Allah yakan je wannan taron, suna shirkar su ya nemi musu wa'azi. To wannan yana daga cikin taron da mutanen Makka suke tsoron ka Annabi ya zo, domin in ya zo da yawan mutane za su musulunta in sun ji maganarsa. To shekarar da za a yi sai suka tattare hanyar shigowa Makka. Duk mutumin da suka ga zai shigo sai su ba shi auduga, su ce akwai wani mutum ya iya magana, kar ka saurare shi, in ka je kawai ka toshe kunnenka da auduga, kar ma ka ji shi. To Amir ibn Tufail ibn Amir Dausi ya ce shi ma an masa haka, ya shigo daga Yaman zai shigo cikin Makka, kawai su Abu Jahal suka tare shi, suka ce akwai wani mutum in ka je zaka gan shi a gindin Ka'aba yana magana, kar ka saurare shi, ka toshe kunnenka. Yace shikenan, na yadda na karɓa auduga na toshe kunne na. Yace na zo kwa na ga Annabi yana ta magana, ina ganin motsin bakinsa amma bana jin me yake faɗa saboda na toshe kunne. To amma da yake akwai rabon shiriyar, ya ce can sai zuciyata ta ce min wai kai Dufailu wawan ina ne, yanzu duk girmanka da hankalinka wani zai gaya maka wai za a yi maka wayo a magana? To ka buɗe kunnenka mana ka ji, wanda ka ji ba mai kyau ba ka ban masa kayansa, wanda ka ji mai kyau man ka ɗauka. Yace kawai sai na tuge audugar na yar. Ai ko sai na ji kalamai masu kama zuciya sun shiga raina daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A sanadiyar haka ya musulunta, wanda ta sanadiyarsa Abu Huraira ya musulunta, shine farko wanda ya musulunta a ƙauyen su. Irin abin da zaka ga yau ana gaya wa ahli sunna ko ƴan bid'a suna gaya wa almajiran su, kar ku saurare su, sun iya magana. Malam Jafar yana faɗa ya ce suna cewa wai daidai iya gudunka iya ladanka. In ka ji ɗan izala yana magana to iya gudunka iya ladanka. Maganar ba tasirin maganar ɗan adam ba ce, tasirin maganar wa Allah ce. Haka Ƙur'ani yake, haka Ƙur'ani yake. In dai za a saurare shi sai yayi tasiri. Shi yasa kafirai asalin da'awar ba wai annabi suka fara cewa ka a saurara ba, Qur'anin. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walgaw fihi la'allakum taglibun.
Suka ce kar ku yadda idan Muhammad yana karatun Qur'anin nan ku saurara, da kun ga yana yi ku hau shewa da ihu da kaza, da haka ne za ku yi nasara. Amma in dai za ku bari ya karanta mutane su ji, to wallahi zai rinƙa muku ɗauki ɗaiɗai sai ya kwashe muku mabiya. To kaga tasirin na maganar Allah ne. Shi yasa Jubair ibn Mut'im kafin ya musulunta wata rana yana tafiya sai zo wucewa annabi yana sallan magriba, manzo Allah yana karanta wa turi wa kitabin mastur. Jubairu ya ce wannan karatun shine sanadiyar musulunta ta. Yace kawai sai na ji kalmomin suna dukan zuciyata, ba wai suna dukan kunne ba fa, suna dukan zuciya. Manzo Allah yana karanto am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma bal la yash'urun am inda am ɗin nan ana ta faɗa su. Yace laqad sami'tuha wa kada qalbi ay yatir. Naji abin tasirin ya kai kamar zuciyata za ta yi fuka-fiki ta fito daga kirjina. To wannan shine farkon haske da Allah ya ɗarsa masa sakamakon tasirin Alqur'ani. Shi yasa Allah yana faɗar tasirin Qur'ani. Qur'ani tasirinsa ya kai in Allah ya ga dama idan aka yi karatu makabarta duk mamata sai su tashi saboda daɗin Qur'ani. To amma dan Allah bai ga dama ba ne, amma da zunzurutun tasiri ne na daɗi to ya kai mamaci in ana karanta masa Qur'ani ya tashi, ya kai dutse in ana karanta masa ya narke, ya kai ƙasa in ana karantawa ta rinka tsatsagewa. Walau anna qur'anan suyirat bihil jibalu aw qutti'at bihil ardu aw kullima bihil mauta bal lillahi al-amru jami'a. Ubangiji ya ce da akwai wani abin karatu da daɗin karatunsa da tasirinsa zai kai suyirat bihil jibalu, in ana karanta shi duwatsu za su narke, aw qutti'at bihil ardu, ko ƙasa za ta rinka tsatsagewa, aw kullima bihil mauta, ko mamaci zai tashi ya magana, lakana hadha alquran, wannan qur'ani shike da wannan tasiri. To amma Allah bai ga dama haka ba, shi yasa hakan bata faru ba. Ina fata an gane. To amma duk da wannan tasiri da qur'ani yake da shi fa sai da rabanka, irin abin da ake cewa ko da kuɗinka sai da rabanka. Yanzu kai in ana karatun alqur'ani sai ka ji baka kosawa, daɗi kake ji. Amma wani wallahi da an fara karatun alqur'ani minti 2 ya gigice. To me yake jawo haka? Ba rashin daɗin ƙur'anin ba ne, zuciyarsa ce akwai datti. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. To yana daga cikin abin da ke sa mutum baya iya jin ƙur'ani shine jin waƙa. Ka lura da kyau, duk mai jin waƙa ƙur'ani baya masa daɗi. Duk mai jin waƙa baya masa daɗi kuma baya iya haddace shi. Kuma ka gwada, na baka assignment, idan kana da hadda ko ta izu biyu ce, dan ajiye ta, samu wani music mai daɗi ka rinka ji, ka gani ƙarshen wata ka lalubi wannan hadda taka ina take, wallahi ba za ka same ta ba, ta gudu. Shi yasa mafi yawancin sufaye masu kiɗa da rawa ba su iya Ƙur'ani ba, ba su iya Ƙur'ani ba. Wannan insha Allah shine topic ɗin tattaunawar mu a karatun Jawahirul Ma'ani na wannan satin. Maganganun da malamai suka faɗa akan illar da kiɗa da waƙa take yi wa zuciyar bil'adama wajen hana masa fahimtar Ƙur'ani, hana masa sauraron Alƙur'ani. Mafi yawan lokacinsu ya tafi a jin kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da raye-raye. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa hubbul qur'ani wa hubbu alhanil gina fi qalbi rajulin laysa yajtami'ani. San qur'ani da san kaɗe kaɗe ba su haɗuwa a zuciya ɗaya. In dai qur'ani ya kama zuciyarka, to kai kuma zaka ga duk daɗin kiɗan ana yi baka jin daɗin sa. Allah Allah kake a wuce. Domin in dai qur'ani ya shigo ta nan to kiɗa ta can yake fita, in kuma kiɗa ya shigo ta nan to qur'ani sai ya fita. Akwai hadisi da al-Imam Dabarani ya fitar, wanda Ibn al-Qayyim ya kawo shi a cikin littafin Madarijus Salikin a babu sama. Yace shedan ya tambayi Ubangiji subhanahu wata'ala, Allah kana da Qur'ani kuma bayinka suna sauraron Qur'aninka kuma yana shiryar da su, ni ma ka bani Qur'ani wanda zan rinka jan mutane da shi. Sai Allah ya ce to na baka kiɗa, kai kuma shine Qur'aninka. Shi yasa malamai sukan kira shi da Qur'anu shaitan. Qur'anin shaitan shine kaɗe-kaɗe da raye-raye. Abdullahi dan Mas'ud ya ce Yumbitu nifaqa la yu'jibuni. Duk mutumin da jin kiɗa da rawa yakan kama a zuciyarsa, to sai ka same shi yana da ɗabi'ar munafurci. Wannan fa kiɗa da rawa da Abdullahi dan Mas'ud yake faɗa ba fa na ban mali ba, dan lokacin sa fa ba ban mali. Wanda ake yi da sunan bege da sunan yabo a yau shine, domin tun daga zamanin sahabbai aka fara shi, kuma da an fara shi ne da tafi. Tafiya tana nan aka zo aka samu ganga mai faɗi. Tafiya tana nan aka zo duk abin da ake kaɗawa a wajen shedanci yau ana kaɗawa da sunan me? Yabo ko bege. A kaɗa kalangu a yi zikiri da shi, a kaɗa kotso a ce zikiri ake da shi, a kaɗa fiyano a ce zikiri ake da shi, a kaɗa jita a ce zikiri ake da ita. Ina fata an gane. Ubangiji ya ce wa minan nasi man yashtari lahawal hadisi li yudilla an sabilillahi wa yattakhidha huzwa. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke siyan lahawal hadith, zancen wargi, li yudilla an sabilillah, dan su batar da mutane ga wurin tafarkin Allah. Me lahawal hadith ɗin nan? Imamu Mujahid ya ce shine kiɗa, shine kiɗa. An gane ko? To da sauransu dai insha Allah, kamar yadda na faɗa mana akwai darussa da za su biyo baya game da haka. Allah ya sa mu gane. To da haka mu gane a musulunci akwai waƙe ba da kiɗa ba a wajaje daban-daban. Waɗansu malaman suka ce akwai waƙe da kiɗa a wani wajen a musulunci, kamar yadda ya tabbata da a hadisin jariyatai ne. Waɗansu malaman suka ce a ranar idi ya halatta a yi kiɗa don murnar waƙa, a dan a yi waƙa da murnar sallah, ko ƙarama ko babba. Kamar yadda a wajen biki ma musulunci ya halatta kiɗa, amma ba kiɗa irin na arna ba, kiɗa irin na gargajiya. An gane ko? Domin ya zo a hadisi, i'linun nikaha wadribu alaihi biduffi, ku shelanta aure kuma ku rinka buga diddifa, shine ganga irin ta gargajiya a wajen biki. Wannan ya halatta, amma waƙoƙin a san waɗanne waƙoƙi za a iya zama babu shirka a ciki. Kuma wannan al'ada ne musulunci ya halatta, ba ca aka yi wajibi ba ne. Idan kaga zai wuce gona da zai wuce makaɗi da rawa, zai wuce gona da iri, kana da damar ka hana. Kuma wai dan an ce ai kiɗa ba shi ake nufin mata su fito tsirara ba, kuma ba shi ake nufin maza da mata su cakuɗa ba, a'a. Ko a da a ƙasar Hausa muna yara mun san kiɗa na al'ada na gargajiya wanda ake yi a biki, irin kiɗan shantu, irin kiɗan ƙwarya. Ba za ka haɗa waɗannan da irin wannan fitsarar da ake ayo da sunan DJ ba. Wancan za ka ga mata ne suke yi i junansu, to irin wannan. Amma zangaidan ƙato ya zo ya shiga cikin matan mutane wai yana DJ, suna rawa suna kiɗa, wata ta sa riga matsatsiya, wata rabin mamanta a waje. Wannan ba musulunci ba, jahiliya ma in ta masu hankali ce ba za su yarda da wannan ba. Da haka ba irin wannan ake nufi ba. Ballantana kuma wasu su zo su sabatta juye ta su ɗauko kayan kiɗa su shigo masallaci su ce za su bauta wa Allah da wannan. Ubangiji madaukakin sarki ya ce afa min hazal hadisi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu. Da haka samidun ana nufin masu jin kiɗa, wanda wannan ya hana su musu sauraron alqur'ani ko ya hana musu fahimta alqur'ani. Hadisi mai lamba ta 1183, hadisu Sahal bin Sa'ad, hadisin Sahal dan Sa'ad sa'idi, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce ja'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo mana, wa nahnu nahfiru al-khandaqa, a lokacin muna tona ramin khandaq, gwalalo wanda za a kewaye Madina da shi. Wannan qulut turaba ala aktafin aktadina, muna ɗaukar ƙasa akan kafaɗinmu. Akta jam'u katidin ne, wa huwa ma bainal kahili ila dhahri, shine tsakanin kafaɗa zuwa gadon baya. An gane ko? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya zo ya tarar da mu muna wannan aiki, sai ya ce Allahumma la Aisha illa aishul akhirah, Allah ba rayuwa ta tabbas ta morewa da jin daɗi sai rayuwar lahira. Faghfir lil muhajirin wal ansar. Asalin yadda waƙar take, faghfir lil ansari wal muhajira. To amma kun ga kamar yadda na gaya muku, manzo Allah in ya kama waƙa sai ya karya ta, baya iya kai ta 100%. Haka na Aisha ta faɗa. An gane ko?
In ya kama waƙa, daman dai ka ce yayi waƙa, manzo Allah baya waƙa. Qur'ani ya kore masa ita, girmansa ya girme ta, matsayinsa ya fice wannan. To amma duk da haka ɗin annabi idan zai karanta waƙar wani, to baya iya karanta ta yadda mai waƙar yayi ta, baya iya rera ta, saboda rashin hakan a gare shi kamala ce. An gane ko? Ta wannan ɓangaren za mu gane bambancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran mutane. Akwai cikin khususiyat na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abin da inda mu muka yi kamala ce, amma shi kuma in yayi fa naƙasu ne a gare shi, shi rashin yin shine kamala. Kamar me? Kamar iya karatu da rubutu. Yanzu kai a zo a ce wani bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, me ake so a ce da kai? Jahili. Amma shi manzo Allah bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, girma ne tattare da shi wannan. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala taqutuhu bi yaminik. Shi yasa Allah ya kira shi da ummi, annabiyul ummi allazi la yaqra'u wa la yaktubu. Kamar yadda ya faɗa a hadisin Aisha, inna ummatun ummiya la naqra'u wa la nahsubu. Mu ummiyai ne, ba ma karatu, ba ma damuwa da lissafi. To kaga shi manzo Allah a haƙƙinsa ka ce da shi bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, girma ne. Amma duk wanda ba annabi ba, in ka ce bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, kaskanci ne, wulakanci ne. Idan ka ce annabi bai iya kai baitin waƙa cikakke ba, girma ne, kamala ce. Ina fata an gane. Kai kuma ya rage maka, in kaga za ka rera ya ka rera, in ba za ka rera ba ruwanka. To amma yau waɗansu suna ganin ma wai iya rera waƙa wai wani bajinta ce, bajinta ne da burgewa. Me bajinta a cikin rera waƙar? Ba ku san galibin wanda suke rubuta waƙan ma wasu suke ba su je su rera ba? Ina fata an gane. Da aka rera waƙar me burgewa a cikinta? Baka iya Ƙur'ani ba shine aibi tattare da kai. Baka iya rera karatun Qur'ani ba shine aibi tattare da kai. Domin shi annabi ya ce zayyinul qur'ana bi aswatikum fa inna sautal hasana yazidul qur'ana husna. Ku rera Qur'ani da muryoyinku, murya mai daɗi tana ƙara wa Qur'ani daɗi. Manzo Allah ya ga Abu Musa al-Ash'ari ya iya karatu, ya ce laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud. An baka daɗin murya irin ta iyalan Annabi Dawud. Ana nufin shi Annabi Dawud ɗin. Annabi Dawud cikin annabawa yayi fice da daɗin murya. Idan yana karatun zabura, tsuntsaye ba sa iya wucewa ta samansa, tsayawa suke. Duwatsu kasa kunne suke suna jin Annabi Dawud in yana karatun zabura. Shine Allah ya ce walaqad atayna Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr. Mun bawa Annabi Dawud falala daga gare mu. Falala shine daɗin murya na iya karatu. Sai Allah ya ce ya jibalu, ya ku duwatsu, awwibi ma'ahu, ku kasa kunne ku saurare shi, wat-tayr, hadda tsuntsaye. To da haka wata rana manzo Allah yana yawo cikin dare, yana kewaye a Madina, sai zo wucewa ta bayan gidan Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari yana sallar dare, yana ta tilawa Qur'ani. Manzo Allah har zai wuce sai ya ji daɗin karatun, sai ya tsaya. Ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe yana ji, sannan daga baya sai ya tafi. Da gari ya waye aka yi sallah, Abu Musa ya zo gaida Annabi, sai ya ce ai jiya na wuce ta bayan gidanka, na ji karatunka ba dama. Laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud. Kai ma Allah ya yi maka baiwa ta daɗin murya irin na Annabi Dauda. Sai Abu Musa ya ce ya Rasulallah, da a ce na san kana nan, lahabbartuhu laka tahbiran, da na maka wata muryar mai daɗi ta musamman. Domin wannan ta sadaka ce, amma kai da sai in baka keɓantacciya. To da haka dai Sahalu ɗan Sa'ad Sa'idi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tarar da mu muna haƙa kandak, muna ɗiban ƙasa akan gadon bayan mu, muna zuwa muna zubarwa. Sai annabi ya ce Allahumma la Aisha illa aishul akhirah faghfir lil muhajirin wal ansar. A madadin faghfir lil ansari wal muhajira, haka ne asalin baitin waƙa, amma manzo Allah ya karya shi dan kamala irin tasa da Allah ya masa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In kai ne ka kwafsa sai a ce ka kwafsa, amma shi annabi yayi daidai. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, wannan yana nuna dan mutum yayi kuskure a baitin waƙa ko yayi kuskure a larabci ba aibi ba ne. Duk wanda kaga yana tsayawa yana ɓata lokaci, ai a waje kaza a yare ba haka ake faɗa ba, ka ce kaza, ɓata wa kansa lokaci yake, shashasha ne, baya karanta littattafan malamai.
Zaka ga yadda suke wa kansu gyaran larabci, a'a kaza ba daidai ba ne, kaza ne daidai, kuma ba wanda ya taba cewa wani jahili saboda yayi kuskure, saboda shi yare haka ya gada dama, kayan musu ne. Ko ɗan yaran ne kai zaka iya faɗa wani abu iyayenka su gyara masu ce ba haka ake faɗa ba. Yanzu mu a Hausa ba akwai abin da ƴaƴanmu suke faɗa ba, amma mu manyan ba haka muke faɗa ba. Yanzu yaro idan zai ce maka jam'in shegu me zai ce? Shegunaye. Amma kai ka ce shegunaye, kuma yaron ba Bahaushe ba ne, amma jam'in yara ne. Kai babba sai dai ka ce shegu. Yaro in zai yi jam'in shanu sai ya ce shanaye, baya cewa shanu, shanaye. Jam'in yara ne, amma ba wai ba Hausa ba ne, Hausa ne amma ta yara. To shi yare haka ya gada. Ba wani a duniya da yake kwarewa ta kowace fuskar yare. A'a, a wani waje za ka yi daidai, wani waje za ka yi kuskure. Ko da ɗan yaren ne kai, ballantana shigo ne baƙon haure. Ina fata an gane. Kuma ɓata lokaci ba cinya ba ƙafar baya, ana magana kayi shirka kana cewa wai ba iya larabci, wannan ne sakarci ne. Ana ga yaƙi kana ga ƙura. Sibawaihi shine shugaban masu nahawun duk duniya. Kun san gyara aka yi masa ya mutu? Gyara aka yi masa a larabci, amma ya haɗu zuciya ya mutu. Kwanansa 4 a gida da aka yi masa gyaran bai fito ba, aka je aka ɗauki gawarsa. Aka ce wannan gyaran da aka yi masa ne ya kashe shi. Jayayya suka yi da Imamul Kisa'i, Kisa'i dai da kuka sani mai kira'a, Aliyul Kisa'i. Suka yi jayayya da Sibawaihi akan mas'alar da ake kira da mas'alatu zamburiya. Kisa'i ya faɗi wata kalma, Sibawaihi bai san ana faɗa ba, sai ya ce ba haka ake faɗa ba, sai ya gyara. To shi kuma Kisa'i ya ɗana masa tarko, daman so yake ya kama shi. Kuma shi yare yadda zaka san shiririta ne. A larabci dai idan aka turnike da faɗan larabci, kun san suwa suke rabawa? Ƙauyawa ne suke rabawa, ba littafi ne yake rabawa ba. Su a larabci idan aka turke da faɗa, wane ya ce kaza ne, wane ya ce ba kaza ba ne, to ƙarshe ce ake a tafi ƙauye a nemo ƙauyawa, su za su zo su warware faɗan. Ba wai a ƙa'ida ce a littafi ba. To Kisa'i daman ya shirya, ya je ƙauye ya samo wasu ƙauyawa sun ce wannan maganar ana faɗa. Da haka sai ya zo ya tutse Sibawaihi a gaban sarki a fada. Dukkansu su biyun malaman fada ne, suna zama a fadar sarki. To shine sai Kisa'i ya faɗi magana, Sibawaihi ya ce ba haka ba ne, ba a faɗa. Sai ce a'a ana faɗa. Rigima ta kaure. Sai aka ce to wa zai raba rigima? Aka ce a tafi ƙauye. To shi Kisa'i tuni daman yayi ya tanadi ƙauyawansa, ya zo ce ku taho. Ya ce kaza kaza da na faɗa ana faɗa, suka ce ana faɗa. Shikenan sai aka yi wa Sibawaihi ihu. Tun daga nan da ya shiga gida kwanansa 4 bai fito ba ya mutu. Na san kwa kai a yau baka isa ka zama Sibawaihi ba, kuma ba za ka zama ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine fiyayyen Larabawa, amma gashi nan baitin waƙa ya karya shi, kuma na san ko mahaukaci ne kai ba za ka aibata annabi da wannan ba, kuma baka isa ka ce bai iya larabci ba. Amma kaga yadda ya ɗauki baiti ajazul bait ɗin ya datsa shi, ya ɗauki jumlar baya ya kawo ta gaba, ta gaba ya kai ta baya, sallallahu alaihi wasallam. Da a ce yin wannan aibi ne, Allah ba zai bar annabi ba, domin manzo Allah munazzahun an kulli aibin. Allah ya tsarkake shi, ya tsaftace shi daga dukkanin wani aibi na bil adama. To ko tunda annabi yayi, dan wani yayi sai me? To amma aibi shine a ce kana sunan musulmi kana shirka, kana waƙoƙin da zaka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani, ka ɗauki haƙƙin annabi ka ba wani, kuma da sunan ilimi. Wannan ya ishi aibi, ƙololuwar aibi. An gane ko? Shi yasa ba za ka taɓa jin Allah yana faɗa akan an yi kuskuren larabci ba, amma Allah yakan yi faɗa akan me? Shirka. Ba ma inda Allah ya fi faɗa akan me? Shirka. Ba inda annabi ya fi faɗa akan me? Shirka. Amma ko sau ɗaya ba za ka samu inda Allah Maɗaukakin sarki ya yi faɗa akan wata kalma ba a ƙur'ani, in banda inda Larabawa ko Yahudawa suke fakewa da ra'ina, wanda kalmar ba wai ba ta da kyau ba ne, amma fakewa ake da ita saboda ma'anoninta, sai a zagi annabi da ita, sai Allah ya ce a daina faɗarta. Ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina, ku daina cewa ra'ina. Kuma Allah ya ce daga cikin laifin da Yahudawa suka yi min, wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa da'anan fid dini. Faɗar ra'ina da suke suna masu karkata harshen su dan su zagi annabi da ita.
To in banda nan ina ne Allah subhanahu wataala ya faɗa akan wata kalma an faɗe ta ba daidai ba ko kaza? Babu, saboda muhimmancin hakan bai kai Allah ya magana akan sa ba. Amma shirka kuwa ba faɗan da Allah ya a Qur'ani kamar yadda ya akan shirka. Wa qalu takaza ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda. Wato kalmomin kadai in kana jin su ka san ba na wasa ba ne. Da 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 da. Ubangiji subhanahu wataala yana nuna maka hadarin shirka. Wa man yushrik billahi faka'annama kharra minas sama'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Asirin. Allah ya lissafa annabawa 18 a cikin tilka hujjatuna atainaha Ibrahim. A ƙarshe sai ce walau ashraku la habida anhum ma kanu ya'malun. Duk in sun yi shirka sai na lalata aikin su. To shirka abun wasa ne? Amma ana magana shirka saboda ka ɗauki hankalin mutane da wata kalmar ma kai ne baka san ana faɗar ta haka ba, ka zo kana gyaran gaggau azunawa, kana gyaran kura. Kun san gyaran kura ko? A makarantar allo in aka ce wane yayi gyaran kura, ma'ana yayi barna, kayi daidai ya gyara ma. In ana darasu ne wani wanda bai nuna ba sai ka rubuta allonka daidai sai ce akwai gyara. To sai Allah ramma ya ce wannan gyaran kura ne, ma'ana barna kai na san shi ne daidai. Da yawan ma gyaran kura fa suke yi. An karanta inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama'u, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama'a, duk akwai qira'a ce, amma ka zo kana gyarawa saboda baka sani ba. Inna ma yakhsha Allah, kadai wanda ke tsoron Allah min ibadihi daga cikin bayinsa, ma'ana wanda suka fi tsoronsa daga cikin bayinsa al'ulama, malamai. Malamai su suka fi kowa tsoron Allah, saboda sai ka san abu kake tsoronsa. To ba ka yiwuwa ka tsoraci Allah baka san shi ba. Da haka adatu hasrin cewa qasr ta taƙaice tsoro a cikin malamai, tsoron da shi Allah yake nufin ai masa. An gane ko? Tsoro da sani, tsoro da biyayya, tsoro da gujewa hani, wannan ba zai yi ba sai da ilimi. Jahili ba zai taɓa irin wannan tsoron ba. Ina fata an gane. To haka akwai ƙira'ar inna ma yakhsha Allahu min ibadihi ulama'a, kadai waɗanda Allah yake girmamawa a cikin bayinsa su ne malamai masu ilimi. Alkhashiyatu a nan bi ma'ana ar-rif'a, kadai wanda Allah yake ɗagawa, yake girmamawa, yake mutuntawa cikin bayi malamai. Domin ya faɗa a cikin ayat suratul mujadila, yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Da haka yakhsha bi ma'ana yarfa. Qul hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. To da haka dai wannan shine abin da ya kamata mu kuma yi da hankali. Yanzu duk duniya duk wanda ya mutu dan ka je ka baka iya karanta wata kalma daidai ba, ko magana ba za a yi maka ba wata kalma. Mala'ika ba zai tambaye ka a kabari yi pronouncing din wannan kalma ba ya take. Amma duk tsiyarka ka san mala'ika zai tambaye ka man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Amma wani mai wa'azi wanda yake faɗar wani mashirmaci kai ba mai wa'azi ba, sauna kira mana shashasha, mai faɗa wai darajojin Sidi Abdulkadiri, ya ce wani bakadire ne almajirin Sidi Abdulkadir wai ya rasu, wai a kabari aka tambaye shi, mala'ika ya tambaye shi man rabbuka, ya ce Abdulkadiri. Duk tambayar da aka yi masa sai ya ce Abdulkadiri. Wai mala'iku sun ɗauko za su dake shi da guduma, wai sai ga Abdulkadir ya bayyana a kabarin. Shi da kansa fa ya ce mala'ika ya ce maka man rabbuka, ka ce Abdulkadiri, zai ƙyale ka? Ya ce mala'iku sun ɗauki guduma za su casa shi, wai sai ga Abdulkadirin ya zo. Sai Abdulkadir ya ce wai mala'iku ba za su dake shi ba. Mala'iku suka ce sai sun dake shi, ai bai ba da amsa daidai ba. Wai sai Abdulkadir ya ce a to ai in shi bai sani ba ni na sani. Dan Allah ka ji wani wasan kwaikwayo.
Wani yana amsa wani daman tambayar kabari ne? Ubangiji ya ce tilka ummatun qad khalal laha ma kasabat lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Ba wani wanda zai amsa tambayar wani, ba wani wanda za a yi wa tambayar wani. Wala taziru waziratun wizra ukhra. To amma duk wannan wai dan a faɗi karama da darajar wani shehi, an yadda a ƙaryata Allah, an yadda a wulaƙanta Allah, an yadda duk irin waɗannan abubuwan. Shi kawai burinsa yanzu me darajar Sidi Abdulkadiri, ko zai zagi Allah ya faɗi cewa Sidi Abdulkadir yana da daraja, ko zai zagi Allah ya ce ya wulaƙanta mala'ikun Allah. To ina hankali a cikin wannan? Ina hankali a cikin wannan? Allah ya sa mu gane. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabu Manaqib al-Ansar, babu du'a'in nabi aslihi al-ansar wal muhajira. Hadisi mai lamba ta 1184, hadithu Anas bin Malik radiyallahu anhu qal, hadisin Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la aisha illa aishul akhirah fa aslihi al-ansar wal muhajira. Kaga yadda asalin baitin yake, la aisha illa aisha al-akhirah fa aslihi al-ansar wal muhajira. Akhrajahu al-Bukhari, kitabu manaqib al-ansar, babu du'ai annabi sallallahu alaihi wasallam aslihi al-ansar wal muhajira. Mana la aisha babu rayuwa illa aishul akhirah, sai rayuwar lahira. Fa aslih, ka gyara al-ansara mutanen Madina, wal muhajira da mutanen Makka wanda suka yi hijira. Hadisi mai lamba ta 1185, hadithu Anas radiyallahu anhu, hadisin Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda. Kana qala Anas ya ce, kanatil ansaru yawmal khandaqi taqulu, mutanen Madina sun kasance ranar yaƙin gwalalo suna faɗa a cikin baituttuka na waƙa da siga ta rajas, suna cewa nahnu alladhina baya'u Muhammada alal jihadi ma hayina abada. Mu ne waɗanda muka yi wa Annabi Muhammadu mubaya'a cappa, muka ɗora hannunmu akan hannunsa bisa ga alkawarin sai dai a mutu ba gudu ba ja da baya. Alal jihadi, cewa za mu taya shi jihadi, ma hayina, matuƙar muna raye, abadan har abada. To idan suka faɗi wannan waƙar baitin farko, fa ajabahumun nabiyyu, sai shi kuma annabi ya amsa musu, faƙala ya ce, Allahumma la aisha illa aishul akira fa akrimil ansara wal muhajira. Ya Allah, babu rayuwa ta ƙwarai sai rayuwar lahira, ka girmama mutanen Makka da mutanen Madina. An gane ko? Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi din a cikin Kitabul Jihad was Siyar, babul bai'ati fil harbi alla yafirru. An gane ko? To da haka dai wannan yana nuna mana kamar yadda na faɗa halaccin waƙe ire-iren waɗannan, kuma ba ko da yaushe ba, a ire-iren wajajen da sahabbai suka aikata. A biki ana waƙa, a idi ana waƙa, a wajen yaƙi ana waƙa. To sannan wasu sun ce da lokacin da matafiyi ya dawo daga tafiya, shi ma ana taransa da waƙa, domin dawowar annabi daga Tabuka a wani ƙauli kamar yadda Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad, a nan ne aka yi masa ɗala albadaru alaina. Kun san ɗala albadaru alaina akwai cece kucen malamai a kanta. To daga cikin maganganun da wasu malamai suka faɗa gaba da ita, suka ce dawowar annabi daga Tabuka ne aka yi masa ita. An gane ko? To da haka wannan sai ya nuna idan mutum ya tafiya ya dawo ana iya taransa da waƙa, wannan al'ada ce ta Larabawa. To amma tunda an yi wa annabi ya tabbatar, suka ce in an yi maka kai ma yau ba laifi ba ne ba. Amma kamar yadda kullum muke faɗa muke nanatawa, mu gane bambanci tsakanin waƙe da waƙa, bambanci tsakanin waƙoƙin da musulunci ya halatta a yi da kuma waƙoƙin sharholiya. Sannan kowanne daga cikinsu ba wanda yake a matsayin ibada. An gane ko? Ba wanda ake bautawa Allah da shi. Ka shiga masallaci kana rawa, kana tafi, kana tumuwa, kuma da sunan wai bauta Allah kake, kana kiran sunan Allah kana nanatawa. Babu inda Allah subhanahu wata'ala ya umarni da abauta masa da wannan. In kwada da akwai da annabi yayi, amma ba a taba ganin wata rana da annabi da Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu da Sa'adu da Sa'idu da Dalhatu da Zubairu suka zo suka kewaye suna tumuwa suna waƙa ba. Ba a taba wannan ba a tarihi.
To amma ka sani manzo Allah ya zo ya tarar da Larabawa suna da al'adunsu, da haka a wasu abubuwan Annabi ya ɗaga musu kafa su ci gaba da yi. Kamar a biki ma Annabi da kansa shi yake cewa in za a yi biki a yi kiɗa, a yi wani abu na wasa don a bambance taron mutuwa da taron biki, don a bambance tsakanin zina da aure, domin ita zina ita ake ɓoyewa, shi ku aure fa bayyana shi ake. To idan ya zama aure ma an ɓoye, zina ma an ɓoye, to abin sai a kasa bambancewa da baccin makaho. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sau da dama yakan ce a wajen biki a ri wasu abubuwa na sha'ani na fara'a na annashuwa, matuƙar babu saɓan Allah a cikin su, kamar yadda muka sha faɗa. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.